Kunne ya ji.
Kashi na shida.
In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.
Kande, gaskiyan magana, duk da dai kar in magana nan kice na yi santi akan abincin da ya zama to kika yi da miyar da kika yi, amma ina jin daɗin zama da ke. Shi isa yarinyar nan ita ma take biyayya gidan mijinta.
To.
Kuma jama'a da abokan zama suke yaba mata akan biyayyarta.
To, mai gida, na gode, mun gode. Kuma dama ai dole ne ya ta ɗauki hannun mamanta.
Gaskiya ne.
Abin da
Ke, Ke, lafiya, me ya faru?
Me ya faru?
Wallahi baba, ba zan yadda ba.
Akan me ba za ki yadda ba? Na ce,
Wai shi ne.
Shi ne wa, shi ne wa? Waye?
Mai gidan naki ne?
Eh, wai shi, wai ina da wannan ciwon.
To,
Ya subhanallah, ya subhanallah.
Ikon Allah.
Wai ba zan matso kusa da shi ba.
To kin ga, yi haƙuri, yi shiru, yi shiru.
Ni wallahi baba na gaji da abin da yake ma.
Na ce ki tsaya ki saurare ni, ki shiru. Kande, yanzu abin da za a yi, zan je in same shi in ji ko menene ba a si a kai da ya faɗi wannan kalmar.
Gara je a same shi.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Ni zan je.
To, yi shiru ke, ya isa, ya isa.
Ki shiru, zan je in same shi.
Ya isa.
In tambaye shi ba a san wannan abin.
To.
Ai kurum. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau.
Na'am.
Gyara kimtsi da kyau.
Na'am, muna sauraron.
Mai martaba sarki, waɗannan baƙi ne da muka yi su yau a fada, kuma jami'ai ne na gwamnatin tarayya suka zo wannan jiha domin su gabatar da wasu aikace-aikace.
Gaishe ka, kansilan lafiya.
Wanda kuma suka ga dacewar su fara zuwa fada domin su fara ɗiba tabaraki. Sun kwa kyauta.
Gaishe ka, kansilan.
Sun kwa kyauta. Jami'an lafiya. Gyara kim.
Yara hatara dai.
Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji da wannan manyan baƙi masu albarka da suka zo daga gwamnatin tarayya. Kuma muna muku barka da zuwa da fatan yadda kuka zo lafiya
An maku barka da zuwa.
Godiya suke.
za ku aiwatar da ayyukan da aka kawo ku bisa doka da da'a da kuma nuna kulawa, insha Allah.
Godiya suke. Gyara kim.
Kuma a shirye muke da mu ba ku duk irin wata gudunmawa da haɗin kai da kuke buƙata domin gudanar da ayyukanku, kuma yadda aikinku zai tafi bisa nasara, insha Allah.
Godiya suke. Godiya suke.
Mai girma, mai martaba sarkinmu, sarkin adalci na wannan gari.
A gaishe ka.
Gaishe ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ya san gaskiya.
Wa alaikum salam.
A gaishe ka.
A madadina da abokin aiki wanda aka turo mu don wayar da kai akan wannan cuta ta coronavirus, muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna roƙon duk abin da muka zo da shi mutan gari za su karɓa.
A gai. Gai a gai. Amin.
Sun karɓa, an gama.
Saboda haka da ƙarshe ina fatan a kai su masauki domin a kula da su yadda ya kamata.
An gama.
An gama.
An gama.
Haba, kai ta dirja kaya, kai ta jirga kwata-kwata wannan sabulun kwata-kwata bai da wannan, bai da kumfa, ko kuma laifin ruwa ne ko mai oho, amma kayan nan kai.
Alaikum.
A'a. Wa alaikum salamu.
Ina yini?
Baki muke da shi ne?
Eh wallahi.
Ayya, sannun ku da zuwa.
gida?
Lafiya kalau wallahi.
Yara?
Lafiya lau.
Madalla.
Sannun ku.
Yauwa, sannu.
Sannu.
Yawwa.
Hajiya, mai gidan yana nan?
Eh, yana nan, yana cikin ɗaki.
To, za mu so dai.
Ai mana sallama da shi.
To shikenan. Mai gida?
Na'am.
Ka zo, mun yi baki.
To.
A'a. Baki muka yi ne?
Eh wallahi.
A sannunku da zuwa.
Yauwa.
Sannunku dai.
An tashi lafiya.
Yaya gida?
Lafiya kalau.
Kun ƙaraso lafiya?
Lafiya kalau.
To ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Daga ina?
Eh to, mu jami'an lafiya ne.
To, masha Allah, masha
To abin da yake tafe da mu dai, hukumar lafiya ce ta sahale mana akan bin gida-gida domin wayarwa da mutane kai akan annoban nan da ta buwayi duniya, coronavirus.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muka zo dai mu dan wayan muku da kai domin yadda za ku gane yadda cutar nan take.
Gaskiya ne.
Da kuma hanyoyin da za a bi domin neman kariya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yarinya, kaman yaya hanyoyin suke na kariyas?
Yawwa.
Na farko dai ana so mutum ya yawaita wanke hannunsa da sabulu.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu kuma ba a so a samu cunkoso tsakanin al'umma.
A dinga kiyayewa wajen shiga cunkoson jama'a.
A dinga kuma nesa da mutum, a bada tazara kenan tsakanin mutum da mutum.
Mun gane.
Sannan kuma idan mutum ya ɗan ji maƙogaransa ya ɗan bushe, ko kuma yana ɗan jin wani yanayi, ko tari dai, ko dai wata atishawa dai.
Da ɗan zazzaɓi haka mai zafi, ka ji jikinka ya yi zafi ya ƙi sauka. To sai a garzaya domin ganin likita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsayina na gwamnan wannan jiha, ina jajanta mana da ni da al'umman wannan jiha sakamakon wannan ciwo da mutum ɗaya ya ɗauki da shi ɗan wannan jiha. Wannan ciwo na COVID-19 wanda ake wa lakabi da coronavirus gaskiya ne. Ina kira ga al'umman wannan jiha sakamakon wannan mutum ɗan wannan jiha da yake ɗauke da wannan ciwo, ina jan hankali ga al'ummar wannan jiha da su ci gaba da kare kansu na shawarwari da likitoci suka ba su, kamar wanke hannu da ƙin shiga cakuɗayyar mutane da ba da tazara a lokacin da ake so a gudanar da magana ko kuma wani abu wanda ya zama tilas. Sakamakon wannan abu, zan yi amfani da wannan dama na sanarwa al'umma wannan jiha da kowa ya killace kansa na tsawon sati ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ya mana maganin wannan abu da ya bullo wannan jiha, ba jihar mu ma, a faɗin duniya. Assalamu alaikum.
Cutar COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus gaskiya ce, ba tatsuniya ba. Ba ta da alaka da wani jinsi na fari ko na baki, domin a yanzu ma cutar nan tana nan a Najeriya. Wajibi ne mu kare kanmu ta dukkan hanyoyin da za mu iya. Matakai guda uku ne ya kamata mu bi domin mu kare kanmu. Na farko, nisantar cuɗanya da mutane, da ba da tazarar mita 2 da dukkan mai tari ko mai atishawa, da yawaita wanke hannayenmu da sabulu mai kyau kafin mu shafa fuskanmu da hancinmu da bakinmu. Sai kuma amfani da takunkumi wanda za mu yi da kanmu ko kuma wanda ake siyarwa. Misali kamar haka. Kare kai da kamuwa daga cuta koyarwa ce ta addinin Musulunci.
Abubuwa sun fara tafiya daidai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, ban Bala, ka shigo?
Eh, Alhaji, barka da yamma.
Yawwa, ina gajiya?
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan?
Lafiya lau, Bala.
Yawa, Alhaji, ga na zo daman na je na dada kasuwanni.
Bala, na ji daɗin zuwanka domin na ƙara bincike akan abin da aka buƙata a kasuwa. Ana buƙatar hand sanitizer wanda ake goga a hannu saboda coronavirus, domin mutane sun raja a kansa. Saboda haka zan tura maka kuɗi domin kai gaggawar shiga kasuwa, ka je ka sai duk wanda yake da ragowa a hannunsa, domin abin da nake samun labari, abin nan na ₦300 yanzu haka za mu iya sai da shi ₦3,000. Kaga za mu samu riba mai gwaɓi.
Gaskiya kam Alhaji, za a samu riba.
To shine dalilin da yasa na ce maza maza ka garzaya ka shiga cikin kasuwa lungu da saƙo domin ka lalubo shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Sannu da gida.
To, sannunku da zuwa.
Ina yini?
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
To, gashi kuma ban gane ku ba.
Eh wallahi.
To, daga ina?
Mu jami'an lafiya ne.
To.
Hukumar lafiya ce ta sahale mana mu dinga shiga gidajen matan aure domin mu wayar musu da kai akan yadda za su nemi kariya akan cutar nan ta coronavirus da ta addabi duniya gaba ɗaya yanzu.
To.
Ai kina jin labari dai.
Eh, gaskiya ne, muna jin labari a rediyo. To, wata hanya za mu bi domin mu kare lafiyar mu?
Eh to, ana so mutum ya dinga yawan wanke hannun shi da sabulu haka, sannan kuma ka yawaita shan ruwa da kuma tazara tsakanin mutum da mutum da yawan cinkoso haka.
Yawa, gujewa yawan cunkoson jama'a ba.
Eh.
To.
Akwai wani abu da ake siyarwa shi ma hand sanitizer, ba tsada ne da shi ba. Ana matsa shi a goggoga a hannun, shi ma kariya ne.
Eh, ana wanke hannu da shi.
Ana wanke hannu da shi. Sai kuma idan kin ji alamun zazzaɓi jikinki,
haka, baki da lafiya, sai ki ziyarci likita.
Eh, ko kuma tari da yawan atishawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Uwar gida. Yawwa, sannu. Baƙi kika yi ne haka?
Wallahi baƙi muka yi. Daga hukumar lafiya ne, wai masu wayewa da mata kai saboda wannan cuta.
Wace cuta?
Cutar da ake ta zance mana, coronavirus.
Wannan corona ɗin da ake magana.
Shine suke ta ƙoƙari wallahi.
Ke ma uwar gida kin yarda da maganan da suka zo da ita kenan?
Eh to mai gida, ai to cutar da ta da akwai a duniya ko babu?
Ke tsaya, tsaya, wannan magana duk ƙarya ce. Uwar gida, wajen ki suka zo ko kuwa?
To aiki ne fa aka aiko suke wayan mana da kai.
To kafin in shiga in fito su tattara kayan su bar gidan nan. Dan ni ba wani coronavirus da na yadda da ita. Babu ita, ban yadda da ita ba.
To mai gida, me a ciki?
Ku tattara kayan ku, ku tattara, kinga, ba bayani nake, ku tattare. Yawa.
To mun gode, ku gaida gida.
Na tara mu a nan ne saboda in shaida muku wani al'amari da yake faruwa, wanda kuma ba daidai ba ne, kuma ba za mu amince da shi ba.
Wannan
Akwai labari da yake zaga gari wanda duniya ta ɗauka wai akwai wani ciwo mai suna coronavirus.
Ƙarya ne,
To ba mu amince da shi ba, kuma ba za mu amince da shi.
Wannan gaskiya ne, ba mu amince da shi ba. Gaskiya ne, malam.
Yahudawa sun ƙirƙiro al'amari saboda su hana musulunci motsi. Wato hatta kai ga cewar wato ainihin an ce kar a yi musabaha.
Ƙarya, ƙarya, ƙarya. Yahuda ne.
Yahudawa ne, ƙarya suke.
To ka ga nan gaba addinin Allah ma hana shi zai.
Ba za su. Ƙarya suke. Ƙarya suke.
Saboda haka dole mu shaida muku, ku ne mabiyanmu, mu gaya muku cewar mu'amala a cikin masallaci za mu ci gaba da yi.
Allahu Akbar.
Allah fi ƙarfin su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikas salam, wane ne?
Akarmakallahu, baƙo kai.
Salamu alaikum.
Amma alaikas salam, akarmakallahu.
Bako, sannu da zuwa fa.
Barka da mutuwa.
Sannu da zuwa.
An yi lafiya?
Kankara mu gaisa, mu gaisa.
To, akarmakallahu.
Alhamdulillah.
An yi lafiya?
An zo lafiya.
Ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am, daga ina?
To, akarmakallahu, akwai wata huɗuba da kai ne kuma na ji ta, na ji mutane suna magana a kai.
Na'am, na'am, na'am.
To shine na zo kafa da kafa domin in fuskantar da kai abin da kake shaida mutane akan cutar coronavirus na cewa ƙarya ne. To akarmakallahu, ba fa ƙarya bace ba. Gaskiya ce wannan cutar da akwai ta. Kuma akarmakallahu, ku fa jagororin al'umma ne. Idan kuna faɗa al'umma cewa cutar nan ƙarya ne, to za fa su yadda. Kuma akarmakallahu, baka da wata cikakken hujja wadda za ka tsaya a kanta cewa cutar nan ƙarya ne.
To lallai saurayi, wato ainihin an gurɓata. Babu shakka an gurɓata.
Ba haka ba ne, akarmakallahu.
Kada kai ma sun gurɓata maka zuciya.
Ba haka ba ne, akarmakallahu.
Ya kamata ka gano cewar Allah fa guda ne.
Wannan haka yake.
Saboda haka ni ban yadda da coronavirus ba, saboda haka ba kuma zan yarda da ita ba.
Akarmakallahu, ku fa malamai ne, kuma kun yadda da kaddara mai kyau da mara kyau, kuma za a iya jarraba mutum da kowace iriyar jarrabawa ce. Ku tabbatar da mutane cewa annoba ce.
Bawan Allah, ba zai yi wani ƙaton banza ya ƙirƙiri wani abin banza ya zo yana yaɗa labarin banza a gari ba mu amince masa.
A nan shirin zai ɗiga aya. Labari Tsara labari Habibu Yaro Haruna, Mujahid Usman, Kabiru Hannu Ɗaya.
I Daud.
Lura da tsara labari Mahmud I Ibrahim. 'Yan wasa daga Fasaha Media Concept. Ɗaukar sauti Sudais Kalambaina. Gyara sauti Abba Ibrahim. Kiɗan taushi Musa M Na Gudu. Shiryawa Bala Muhammad. Ɗaukar nauyi Darul Andalus Center. Bada umarni Habibu Yaro Haruna. Don neman ƙarin bayani ko shawara ko jinjina, tuntuɓe mu ko ka turo saƙo ta layinmu kamar haka: 08092222427
ko 08068342331.
Don kallo da jin shirye-shiryenmu, je ka page mu na Facebook, Darul Andalus Center Nigeria.
In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.
Tsira.